Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon mako. Da ni Fatima Hassan a cikin shirinmu na labaru da ɗumi su. Kamar kowane lokaci, za ku saurari labarai domin sanin halin da duniyar take ciki. Daga can ƙasar tarayyar Najeriya, yanzu haka dai wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne sun kashe manoma 11 a hare-hare biyu daban-daban da suka kai a arewa maso gabacin Najeriya a ƙarshen mako. A ranar Asabar, maharan sun tattara manoma bakwai a ƙauyen Kawuwa da ke jihar Borno, sannan suka yi musu yankan rago, kamar yadda bijilanti na yankin suka shaida. Sun ɗaura alhakin harin kan mayaƙan Daesh wata ƙungiya wadda ta ɓalle daga ƙungiyar Boko Haram da ke sansanin Borno. Dukkan manoman bakwai mayaƙan Daesh ne suka yanka su, kuma an gano gawawwakinsu tare da binne su, in ji bijilantin ɗin. A cewar wani ɗan bijilanti, manoman sun fito ne daga garin Mango mai sansanin sojoji domin sun shirya gonakinsu domin shuka amfanin gona. Kamar yadda dai ya faru, dukkansu sun rasa rayukansu, yayin da hukumomin yankin suke ci gaba da gudanar da bincike. Sai kuma yanzu haka an shiga fargaba a wasu sassa na jihar Sokoto bayan fitar da wani bidiyo daga rikakken ɗan bindigar daji Bello Turji da aka gani a cikinsa yake ɗaukar hankali, yayin da kuma ya ɗauki alhakin dasa bom ɗin da ya tashi a motar da wasu sojojin ƙasar ke kan hanya domin kai ɗauki da daƙile harin 'yan ta'addar jihar ɗin. Cikin faifan bidiyon, ɗan ta'addan wanda ya kira sojoji da abokanan gaba ya ce ya ji daɗin mutuwarsu tare da ikirarin samun gagarumar nasara kan jami'an tsaron Najeriya, lamarin da ya sanya tsaron dawowar ta'addanci rikakken ɗan bindigan ɗin wanda kuma ya addabi sassa daban-daban na jihar. Kafin yanzu dai an samu lafawar ta'addancin Turji, ko da yake dai a baya-bayan nan ana ganin ta'azzarar ayyukan 'yan bindiga a tsakanin jihohin na yankin arewa maso yammacin Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa a haye a cikin motoci a na kan hanyar zuwa garin Bargaja ne a ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto a ranar Asabar lokacin da bom ɗin ya tashi da su. Tun da farko dai bayanai sun ce 'yan ta'addan sun kai hari garin Bargaja cikin daren Juma'a da wayewar garin Asabar, kuma cikin sauri aka ankarar da jami'an tsaro, sai dai kafin isowar su lamarin ya faru, kamar yadda wasu hotunan harin da suka karaɗe shafukan sada zumunta suka bayyana. Sai kuma daga ƙasar Kamaru, yanzu haka dai daga inda yake gudun hijira a Gambia, ɗan siyasar adawa Issa Tchiroma Bakary ya shigar da ƙara a ƙasar Faransa kan shugaban ƙasar Paul Biya da wasu manyan jami'an gwamnati, yana zargin su da hannu a tashe-tashen hankulan da suka biyo bayan zaɓe, matakin da ya dogara ne da wata ka'idar doka ta ƙasa da ƙasa wacce ke kira da kuma ikon shari'a na duniya, duk da cewar nasarar shari'ar na fuskantar ƙalubale. Ciroman, wanda ya taɓa riƙe muƙamin minista kafin ya koma sahun adawa, ya ce ya kasa samun adalci ne a cikin ƙasarsa, saboda haka ya koma kotunan ƙasar Faransa, yana mai dogaro da ikon shari'a na duniya, wata ka'ida da ke ba wa ƙasashen damar gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata manyan laifuka da suka shafi take haƙƙin bil'adama, ko da kuwa an aikata laifin ne a wata ƙasa ta daban. Sai kuma hukumomin Nijar da Benin suna ci gaba da nuna alamun sulhu bayan wata muhimmiyar ganawa da aka gudanar a birnin Kwatano, inda ɓangarorin biyu suka kusanto ga cimma matsaya kan sake buɗe iyakokin ƙasashen biyu da aka rufe tun bayan rikicin diflomasiyya da ya biyo bayan juyin mulkin sojojin Nijar da suka yi a shekarar 2023. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa, ƙasashen biyu sun bayyana cewa kwamitin ƙwararru da aka ɗora wa alhakin nazarin hanyoyin sun sake buɗe iyakokin ana tunanin za su iya sake buɗe iyakokin bayan an kammala zagayen farko na aikinsa tare da gabatar da rahoto ga shugabannin ƙasashen ɗin. Masana dai na ganin cewa wannan ci gaba na iya share fagen farfaɗo da harkokin kasuwanci, sufuri da kuma hulɗar tattalin arziki tsakanin Nijar da Benin, waɗanda suka samu cikas sakamakon rufe iyakokin. Haka kuma shugabannin ƙasashen sun jaddada aniyarsu ta ƙarfafa haɗin gwiwa a fannonin tsaro, yaƙi da ta'addanci da kuma bunƙasa dangantakar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Jam'iyyar Prosperity Party mai mulki a ƙasar Habasha ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Abiy Ahmed ta samu gagarumar nasara a zaɓen 'yan majalisar dokoki da aka gudanar a ranar 1 ga watan Yuni, inda ta lashe kujeru 438 cikin kujerun da aka sanar da sakamakonsu, wanda ya kai kusan kashi 90 cikin 100 na kujerun majalisar. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta Habasha dai ta sanar da sakamakon a ranar Asabar, lamarin da ke tabbatar da cewa Abiy Ahmed zai ci gaba da jagorantar gwamnatin a wani sabon wa'adi. Sai dai zaɓen ya gudana ne cikin yanayin matsalolin tsaro a wasu sassan ƙasar ɗin, musamman ma yankunan Amhara da kuma Oromiya, Inda rikice-rikice suka hana gudanar da zaɓe a wasu rumfuna. Haka kuma ba a gudanar da zaɓe a yankin Tigray ba saboda matsalolin tsaro da suka biyo bayan yaƙin basasa na yankin, wanda ya daɗe yana fuskanta. Jam'iyyun adawa kuwa da wasu masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama sun soki yadda aka gudanar da zaɓen, suna zargin cewa an taƙaita ayyukan adawa da kuma hana wasu 'yan siyasa damar gudanar da takararsu. Shugaban ƙasar Gini Janar Mamadi Doumbouya ya rattaba hannu kan wata sabuwar doka wacce ta haramta fitar da ɗanyen zinare zuwa ƙasashen waje a wani mataki na kare darajar albarkatun ƙasar kafin a fitar da su. Sabuwar dokar na nufin cewa daga yanzu za a riƙa tacewa da kuma sarrafa zinarin a cikin ƙasar Gini kafin a fitar da shi zuwa kasuwannin duniya. Hukumomi sun ce matakin zai taimaka wajen samar da ayyukan yi, ƙara kuɗaɗen shiga ga gwamnati da kuma bunƙasa masana'antun sarrafa ma'adanan cikin ƙasa. A yayin wani taro da ya haɗa masu haƙar zinare da kuma dillalan ma'adanan a ranar 19 ga watan Yuni, Doumbouya ya jaddada cewar lokaci ya yi da Gini za ta daina dogaro da fitar da albarkatunta ɗanye ba tare da ta ƙara musu daraja ba. Wannan mataki na cikin manufofin gwamnatinsa na sauya fasalin ɓangaren ma'adanai domin ƙasar ta fi amfana da dukiyoyinta. Masana na ganin cewa wannan mataki zai iya ƙara yawan jarin da za a zuba a masana'antun tace zinare a Gini, amma kuma zai iya haifar da ƙalubale ga wasu kamfanonin da suka saba fitar da ɗanyen zinarin zuwa ƙasashen waje. Akalla mutane bakwai ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata bayan fashewar wasu bama-bamai da aka dasa a bakin hanya a gundumar Bannu da ke lardin Khyber a Pakhtunkhwa a arewacin yammacin ƙasar Pakistan a ranar 20 ga watan Yuni. Rahotanni sun ce fashewar ta farko ta afku ne a wata motar fasinja da ke wucewa a yankin, lamarin da ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama nan take tare da jikkata wasu. A cewar jami'an tsaro, fashewar ta biyu ta auku ne a lokacin da jami'an ceto ke da kuma mazauna yankin ke ƙoƙarin kai ɗauki ga waɗanda abin ya shafa bayan fashewar farko. Wannan fashewa ta biyu dai ta ƙara janyo asarar rayuka ta kuma yawan da kuma yawan waɗanda suka samu raunuka. Jami'an tsaro sun killace yankin tare da fara bincike domin gano waɗanda ke da hannu a harin. Har yanzu dai babu wata ƙungiyar ta ɗauki alhakin kai harin. Yankin Bannu dai na daga cikin wuraren da suka sha fama da hare-hare masu ɗauke da makamai a shekarun baya, duk da ƙoƙarin da hukumomin Pakistan ke yi na inganta tsaro a yankin da ma ƙasar baki ɗaya. Daga ɓangaren Amurka da Iran kuwa, sun amince a yau Litinin da samar da hanyoyin sadarwa na musamman domin tabbatar da cewar mashigar Hormuz ta ci gaba da kasancewa a buɗe da zirga-zirgar jiragen ruwa. Baya ga wannan, akwai kuma ɗaukar matakan kawo ƙarshen rikicin da ake yi a Lebanon, kamar yadda masu shiga tsakani suka bayyana bayan kammala zagayen farko na tattaunawar da aka yi da ƙasar Switzerland. Tawagar da ta ƙunshi mataimakin shugaban Amurka JD Vance da kuma shugaban majalisar dokokin Iran Mohammed Bagher Ghalibaf suka jagoranta sun fara tattaunawar ne a ranar Lahadi a matsayin wani ɓangare na wa'adin watanni 2 wanda kuma ya tanadi yarjejeniyar farko da aka cimma a makon da ya gabata. Ƙasashen Pakistan da Qatar waɗanda ke shiga tsakani a tattaunawar sun ce ɓangarorin biyu sun amince da wani tsari na aiki tare domin cimma yarjejeniya a ƙarshen cikin kwanaki 60. Sun ƙara da cewa tattaunawa za ta ci gaba har zuwa ƙarshen makon nan a wurin shaƙatawa na Bangkok da ke ƙasar ta Switzerland. Har ila yau dai masu shiga tsakanin sun amince da an samu ci gaba mai ƙarfafa gwiwa, ciki har da samar da wata hanya ta ci gaba da tattaunawa domin kaucewa rikice-rikice da kuma fahimtar juna, musamman ma abin da ya shafi mashigar ta Hormuz. Masu kallo da sauraron mu, labaran da kuka saurara kenan daga nan zauren watsa labarai tare da ni Fatima Hassan. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kar ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye akan website ɗinmu bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.